أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Amma ba da ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wasu muhimman rahotanni. Rahoto na farko shine yanda ƙungiyar FBI ta tako tun daga ƙasar Amurka ta zo ƙasar mu Najeriya da nufin a bata Abba Kyari. Dama sun zo da farko, kuma gashi sun ƙara dawowa karo na biyu, sun nace akan lallai lallai ne sai an ba su Abba Kyari, sun tafi da shi zuwa ƙasarsu domin ainihin su gurfanar da shi a gaban kuliya. Haka jaridu suka ruwaito wannan rahoto. To a halin da muke ciki a yanzu, magana ta gaskiya, babu abin da Abba Kyari yake buƙata sama da tsananta addu'a, domin makiya sun sawo shi a gaba. Abin takaici kuma kullum wutar ƙara ruwa take, balma wasu ƙara cinno wata wutar suke. Bayan wancan abu da wancan bayani da wancan ɗan damfara yayi, sai gashi kuma wata mata ita ma mai suna Collins Ofurazo, ita ma ta bayyana cewa wai Abba Kyari ya kama ta, sannan bai kai ta kotu ba, kawai dai ya aje ta a gida ne domin kansa. Ma'ana tana nufin ya killace ta a gida domin amfanuwarsa. Me take nufi? Babu shakka duk wanda ya ji wannan bayanin ya san tana nufin ya aje ta domin ya riƙa lalata da ita. Haka wannan baiwar Allah ta faɗa, ɗaya ce daga cikin 'yan kudancin Najeriya. To 'yan uwa, duk waɗannan bayanai sun isa su nuna muku irin ƙiyayya da waɗannan mutanen suke mana. Abin takaici, duk waɗannan tuhume-tuhumen ba su fito akan Abba Kyari ba sai bayan an kama Nnamdi Kanu. Sai bayan yanda shari'ar Nnamdi Kanu ta zama a Najeriya. To wannan yana nuna muku a fili manyanmu na arewacin Najeriya tun farko su suka bayar da mu. Su suka ba da mu da suka nuna su matsorata ne, su ba jajirtattu ba ne, wasu daga cikinsu, ba zan ce duka ba. Amma magana ta gaskiya, a wannan lokacin muna buƙatar shugabanni irin su Sardauna, irin su Abubakar Tafawa Balewa, muna buƙatar irin su Umaru Musa Yar'adua, su marigayi Muhammad Sani Abacha. Maganar gaskiya, wajibi ne gwamnatin Najeriya da dukkan wani mai faɗa aji a wannan ƙasar ya farka. Wannan magana mun ciro ta daga shafin Abba Kyari na Facebook kamar yadda kuke gani, da kansa ya rubuta wannan, yake cewa, "Ha ha ha, this is the funniest one so far, we are enjoying the show." Yace wannan shine mafi banda abu mafi ban dariya da muka gani. Ya ce muna jin daɗin wannan kallo da ake nuna mana. To haka Abba Kyari da kansa ya rubuta bayanin da wannan baiwar Allah ta yi. Wannan shine ƙiyayyar da waɗannan mutanen suke mana, kuma shine matakin da suke ganin za su iya ɗauka akan wanda suka tsaya tsayin daka wajen yaƙi da 'yan ta'addar IPOB da dukkan wasu ɓata gari na kudancin Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mana DCP Abba Kyari daga kaidin maƙiya, ya wargaza shirin masu mugun shiri akan ƙasar mu Najeriya. Ya Allah ka taimaka mana, ba mu da kowa sai kai. Rahoto na biyu da za mu tattauna a kai shi kuma rahoto ne mai daɗi, kusan albishir ne. Rahotanni sun tabbatar da cewa wata babbar kotun jiha a Kano ta yanke wa Fawul Oni, mutumin nan da yake wanda ya rinka sace yara daga Kano yana kai su kudancin Najeriya, ɗaurin shekara 104 a kurkuku. Wannan labari ne mai daɗi sosai. An yankewa wannan mutum shekara 104. In za ku iya tunawa, a shekarar da ta gabata wani mummunan abu ya faru, jami'an tsaro sun kama wasu gungu na wasu mutane 'yan kudancin Najeriya waɗanda suke safarar ƙananan yara daga arewacin Najeriya zuwa kudu suna mai da su Kiristoci. To wannan mutumin ɗaya ne daga cikinsu, wala Allah ma jagoransu ne. To ga irin hukuncin da gwamnati ta yanke. Babu shakka wannan kotu ta yi daidai, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bada ikon zartar da wannan hukunci. Wato wannan hukuncin ya tuno min da wancan malami Adnan Ogar, ɗaya daga cikin malaman ƙasar Turkiya, wanda mun yi shiri a kansa, wanda yake ayyukan baɗala, yake rawa da mata, yake abubuwa dai na shaƙiyanci, wanda aka yanke masa shekarar 1000 a kurkuku. Wannan abin da yayi kama. To kaga shi ma wannan a taƙaice dai ɗaurin rai da rai ne. Alhamdulillah, Allah ubangiji ya sa wannan hukunci ya tabbata, ya kare mu daga kaidin makiya. Rahoto na biyu da za mu tattauna, ya ku ƴan uwa, shine wata zantawa da BBC ta yi da wata baiwar Allah wacce aka ɗauke ta da sunan za a kai ta aiki ƙasar Saudiya, amma kuma maimakon a kai ta nan sai aka wuce ita ƙasar Oman, a inda aka kai ta aiki wani gida. Sai dai kuma a bisa rashin sa'a ta samu masu gidan nata ba mutanen kirki ba ne, domin kuwa sun riƙa neman ta da aikin maɗigo. Matar gidan ita ta riƙa neman ta da aikin maɗigo. A cewar ta ma ba ita kaɗai ba, ta bar wannan gidan ta je wani gidan, shi ma ɗin dai dukkan warja ce.
Eh to, ni dai akwai wata mata a saman unguwarmu da take ɗan kai mutane Saudiya haka.
Lokacin da me aka ruɗe ki?
Eh, ni dai ta kai yara biyu, yan uwana ma zan iya cewa ta kai su Saudiya. Sai na nuna mata, muka je gidanta da mamar yarinyar da ta kai na biyu. Ta kai ta, maman tana so ta ji ta sauka lafiya. Ta ce za ta je gidan, sai na ce zan bi ta, za mu je tare.
To ke me ya ja hankalinki kike so ki je can ɗin?
Kawai saboda yanayin rayuwa.
Yanayin rayuwa kamar ya?
Mun rabu da mai gidana, ina da yara huɗu, kuma ba kula suke samu ya ce ya kamata ba.
To ke kuma ya aka yi to abubuwa suka faru?
Eh, da muka je sai nake ake hira haka, bayan an gama hira sai na nuna mata cewar ni ma ina so za ta kai ni. Sai take ce take ta juya take tambayar matan yayan mamata, anya ko wance za ta iya tafiyan nan? Sai ta ce me zai hana, za ta iya mana tun da neman na nan yaƙi.
To bayan duk an kammala shirye-shiryen tafiya, ina kuma kuka tafi?
Muka taho nan tasha, ta siya min ƙaramin waya haka, ta bani kuɗin mota a hannuna. Ta biya kuɗin mota, ta ɗauki ₦1000 ta bani a hannuna. Muka tafi. Muka yi sallama dai. To sai da muka je gidan da muka je, irin gida ne haka, babban gida da mata Abuja da mata da dama. To kowa sai in ji yana Oman, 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 Oman. Sai na kira wata nake tambaye ta, ce ya na ji kowa yana kiran Oman? Sai ta ce ni ba Oman zani ba, Saudiya zani. Sai ta ce ai duk wanda kika gani a gidan nan Oman zashi.
In na fahimta, Oman ɗin kenan aka kai ki?
Eh, Oman ɗin aka kai.
To ya rayuwarki ta kasance a Oman bayan kin bar Najeriya?
Eh, gaskiya gidana na farko na fuskanci damuwoyi da dama a gidana.
Kamar me da me?
Matar ba ta da miji, da yaranta uku, ina kula da biyu, ɗayan kuma ya ɗan tasa haka. Tana neman mata haka, tunda wannan ta ɗan buƙaci in yi harka da ita, abin da bata samu haɗin kaina ba, zaman da kwata-kwata ba daɗi. Don ko magana za ta min haka ko ne mata abu a bisa kuskure haka, za ta kamar kawo min duka haka. Akwai sanda ta irin sheƙa min ruwan zafi haka a ƙafana. Ta bar ni da aiki ta fita, ina kula da yara biyu, aiki ya caɓe min. Ta shigo kicin ɗin ta same ni ta jifa da abu haka kawai, Allah da ya taƙaita ruwan ya zubar min a ƙafana. Na gudu daga gidan, aka ce za a haɗa ni da wata mata za ta taimake ni. To ita ma dai ashe duk kusan abin ɗaya ne. Ina ta addu'a Allah ya ƙari shan ruwana. Na nuna musu kamar irin an kira ni a waya mamata ta rasu. Sai suka ce mini to ai ba ni abu ba ne ba, in mata addu'a waye mace. Sai da ne kwana 4 ba ci ba sha. Sai dai in ɗan faki ido in ɗauki dabino haka da ruwa in sha. To da suka ga yanayi na, to shine kawai suka sayi tiket suka tura mini, za su turo ni gida.
Yanzu kamar wani abu ne cin zarafi kike tunawa da shi wanda aka yi miki a can, wanda in kika tuno shi kikan saka kuka?
Eh, gaskiya bayan kafin dai wannan ƙona ni ɗin da ta yi, akwai wani lokaci da shi ma akan ban yi wa yaran ta wanka da wuri ba, ta zo ta ɗauke wayata, ni kuma na ce ba zan ci gaba da aiki da ita ba. To wannan abun na fita na bar gidanta, sai da na yi sati ina kwana a masallaci. Na kwana 5 ina kwana a masallaci. Akwai kuma kamar irin makwabtan mu haka, wata 'yar Indiya, na yi kwana 2 tare da ita. Gaskiya abin ya ci zuciyata sosai.
Wace irin shawara za ki ba wa mata 'yan uwanki da ma maza wanda suke da irin wannan sha'awar fita ƙasar waje don neman arziki?
Kirana ga 'yan uwana mata da kuma maza, haƙuri dai ka zauna a ƙasar ka, dan mutum baya sanin muhimmancin ƙasan shi sai ya je irin waɗannan ƙasashen. Mutum zai yi ƙazanta ya ɓata wuri, kai ne zaka gyara ƙarshe kuma yana ƙyamar ka, kuma yana kallon ka baka da wani amfani da muhimmanci a tattare da shi.
To ‘yan uwa, wannan labari akwai ɗaura kai sosai a cikinsa. Ina mamaki ƙwarai a ce wai mata sun yi lalacewa irin wannan, ba wai a ƙasar Najeriya ba, har da wasu ƙasashen. Mace ta riƙa neman mace ‘yar uwarta. A iya tunaninku menene yake haddasa irin waɗannan fitintunu? Ni dai a iya nazarina da bincikena da bibiyar masana da ne akan abin da ya shafi halayyar ɗan adam, babu abin da kuma masana akan halayyar zamantakewa, babu abin da ya tasiri wajen yaɗuwar irin waɗannan miyagun ayyuka illa yaɗuwar ita kanta wannan waya. Domin mutane suna samun dama su riƙa naƙalto gami da kwaikwayo wayewar wasu mutane waɗanda a da ba su da ta yadda za su iya zuwa inda waɗannan mutane suke, balle su yi gamayya da su. To amma ta dalilin waya, mutum kai tsaye zai iya mu'amala da wani bature yana daga Najeriya, shi kuma yana daga wata ƙasa daga cikin ƙasashen Turai. Kana iya buɗe wayarka kai tsaye kaga abubuwa munana waɗanda ake yi na alfasha. Kaga kuwa duk wanda yake kallon ayyukan alfasha yana gani ƙiri-ƙiri da idonsa yanda ake yi, tun yana ƙin abin zai wayi gari yana sha'awa. Da zarar ya fara sha'awar abin, ba mamaki wataran zai aikata. Wannan shine mafi girman abin da yake haɗa irin waɗannan abubuwa na maɗigo da luwaɗi a cikin al'umma. Domin duk wani sababi da zaka ambata daga cikin sababban da suke bayuwa ga irin waɗannan abubuwa, to yana bayan wannan ne. Bal ma za mu iya cewa wannan shine mabuɗi da ya ba da dama waɗancan sababban suka shigo. Domin kafin zuwan waya, Ko da mutum yana son wani abu na shaƙiyanci, to bai san ina ake ba, bai san waye yake ba, amma yanzu da araha zai buɗe ka inda ake kai ma, har da wasu group group na 'yan iska da ake buɗewa waɗanda suke kawalci, suke haɗa waɗanda suke irin wannan mummunar sana'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mun fara zuwa zamanin da ya dace mutum ya ga kabari ya ce ina ma shine a ciki. Ya Allah, ka tsare mu daga sharri da fitintunin wannan zamanin. Al'ummar da bata ɗauki tsiraici a komai ba, bata ɗauki kallon tsiraici a komai ba, al'ummar da ta bayyana tsiraici, ta ɗauka cewa bayyana tsiraici ado ne, ƙyali ne, kwalliya ce, wayewa ce, ci gaba ne, duk wani aiki na tsinuwa da halaka babu mamaki in ta aikata. Allah Ubangiji ka shirye da mu. To amma game da batun wannan mata wacce aka yi kwatanta mata wannan abu, hakikanin gaskiya muna jinjina mata, kuma ya kamata sauran mata su yi koyi da ita. Duk inda kika je, duk kwaɗayin abin duniyar da kike, in kika ga za a koya miki wani mummunan hali wanda yake ya saɓa wa addininki, zai zubda miki da mutuncinki, ya saɓa wa al'adarki, wajibi ne ki kiyayi mutanen da suke kiran ki zuwa ga wannan abun, ko da kuwa za a ce za su baki duniya da abin da ke cikinta. Haka kuma muna ƙara jan hankalin iyaye da su yi taka tsantsan, su kiyayi tura 'ya'yansu zuwa wasu ƙasashe da nufin neman kuɗi. Akwai shiri na musamman wanda za mu gabatar insha Allahu ta'ala akan wannan matsala, domin wata 'yar uwa daga cikin mazauna ƙasar Saudiya ta nemi a yi shiri akan wannan tuntuni. Ta yi wasu bayanai masu muhimmanci wanda ya kamata a ce an faɗakar, a wayarwa da iyaye kai domin su kiyayi tura 'ya'yansu, domin 'ya'yan nasu a wani lokacin sukan faɗa cikin wani hatsari wanda in ba kiyayewar Allah ba zai wahala a ce 'ya'yan nasu ba su faɗa cikin halaka ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tsare mu, ya tsare mana tarbiyyar mu da mu da iyalanmu da zuriyar mu baki ɗaya. Wa sallallahu baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.